KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
بسم الله الرحمن الرحيم. مؤسسة الرسالة للإنتاج والتوزيع الإسلامي يسرها أن تشرق عليكم بهذا الإصدار الجديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واذكروا كتنا إذ جعلكم خلفاء، da Allah ya sanya ku kuka zamo mamaya ba da adin, bayan wucewar Adawa sai ku kuka zamo mamayansu. Wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya zaunar da ku a saman doron ƙasa bayan ya halakar da wasu al'umma, kuma ya ba ku kowace irin dama a ƙasa. Tattakhizuna min suhuliha qusura, kuna riƙan manyan gidaje dogaye min suhuliha, a ƙasa inda yake ba dutse ba. Wa tanhituna aljibala, kuna kwarkware dutse ku yi gida ku rinka shiga a lokacin sanyi. Shi ko gidajen da kuka yi manya a nan ƙasa a cikin sarari inda ba dutse ba, kuna zama a lokacin bazara. Tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyuta fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah da ya muku mana. Fazkuru ala Allah wala ta'saw fil ardi mufsidin, kar ku yi banna a saman doron ƙasa kuna masu yin banna, kar ku yi banna. Tattakhizuna min suhuliha qusuran yana ɗaukar ma'ana biyu. Dama garin nasu akwai inda yake kwari ne fili haka, akwai kuma inda yake dutse. Sai ya zama dutsen suna kwarkwara dutse, suna da hikimomin da suke kwarkwara dutse, su yi ƙofa haka, su kwarkwara dama, su kwarkwara hagu, su yi ta kwarkwara gefe gefe har ya zama kamar ɗaki haka. Da lokacin sanyi za su shiga su rufe, ba sa jin sanyi. A saman doron ƙasa kuwa sai su yi gida manya-manyan gidaje haka masu kyau a inda ba dutse ba. Yana ɗaukar wannan ma'ana tattakhizuna min suhuliha qusuran, ko kuma tattakhizuna min suhuliha qusuran, kuna ɗebo ƙasa mai taushi kuna kwaɓawa kuna yin manya-manyan gidaje. Tattakhizuna qusuran min suhuliha. To wannan ni'imar da Allah ya musu kenan, su yi gidan dutse su kuma yi gida a saman ƙasa, manya-manyan gidaje, su ɗebo garin dutsen su yi. Shi yasa kullum muke faɗa in munasaba ta kama, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata ni'ima da Allah ya yi ma wata al'umma da ta gabata, to Allah ya ma al'umma annabi irin wannan. Yanzu irin waɗannan gidaje nasu da Allah yake cewa ku tuna wannan ni'ima da na yi muku ta gidaje. To su al'umma annabi sai dai su narka dutse ya zama gari, su zo su kwaɓa su yi gida wanda yake duk irin kariyar da wancan gidan da aka kwarkwara dutse aka yi zai ba da, to shi ma wannan gidan zai iya ba da wannan kariya. Daga duk abin da ake yi jiya ba mun ji Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya tsiratar da shi cikin jirgi ba. To al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu Annabi Nuhu shi ya fara yin jirgi a hau saman ruwa dai Annabi Nuhu ya fara. Yanzu gashi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi jirgin ruwa har babba ma ya ɗauki kaya, ya ɗauki mutane kwanuka yana tafiya cikin aminci ya je ya sauke. Sai a yi bene, ya ɗauko motoci, ya ɗauko kayayyaki, mutane su shiga ciki, da ban ɗaki a ciki, da gadajen bacci a ciki, da komai. Ya yi watanni yana tafiya saman ruwa. Kaga ni'imar da Allah ya ma Annabi Nuhu da jama'a ta ya tseratar da su, gashi Allah ya ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga su ko Samudawa abin da suke na kwarkwara dutse da yin manyan-manyan benaye da manya-manyan gidaje, Allah ya ba al'ummar manzo Allah irin wannan.
Al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam san iya abubuwan da suke yi. Annabi Sulaiman, wanda mun karanta tarihin shi a can baya nesa, shi ma Allah ya bashi jirgi yana ɗaukar shi duwa shahar warwa wa sha. Gashi Allah ya ba al'umma manzo Allah jirgi. Yanzu ma ƙarin ƙwarewa da aka yi, jiragen da zaka ga an yi yanzu abun mai matuƙar ban mamaki. Yanzu ta kai jirgi sai ya zo daidai anguwa ya yi tsaye, sai ya tura salami, ya tura matattakalar shi ƙasa, mutum ya taka ya hau, ya jaya matattakalar kuma ya tafiya shi. Ba ku gani ga yana ana gashi na cikin waya. Tana duk suna da anguwa anguwa, sai jirgi ya je ya sake matattakala, ko mutum da za su kama su taka su taka su, yana tsaye a sararin duniya, su taka su shiga jirgin, ya jaye matattakalar tashi, ya yi gaba kuma. Kaga tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyuta fazkuru ala Allah. Ku tuna ni'imomin da Allah ya muku mana. Wala ta'saw fil ardi mufsidin. Kar ku yi banna a cikin doron ƙasa. Babu bannar da ta wuce a aiko annabi ka karyata, ba wata banna sama da ita. Saboda haka ku yarda da annabawan Allah, ku yi imani da su, kar ku yi banna a saman doron ƙasa.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الملأ الذين استكبروا, manyan gari wanda suke da girman kai. قال الملأ الذين استكبروا من قومه, daga cikin mutanen Annabi Salih alaihi salam, sai su ce lillazina stud'ifu, ga waɗanda suke raunana, wato manyan su gaya ma yaran, wato manyan gari, shugabanni, masu mulki, masu kuɗi, sai su gaya ma talakawa waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu alaihi salam. A ta'lamuna anna Salihu manzo, yanzu ku kun shaida Salihu manzo ne daga Allah, ku yanzu kun yarda haka kawai ya ce wai shi annabi ne, Allah ya aiko shi? A ta'lamuna anna Salihu mursalun min rabbi? Qalu, sai su raunanan su ce inna billazi ursila bihi mu'minun, mu dai mun yi imani da shi, mun yarda da ya ce Allah ya kawo shi, ya aiko shi, mun yarda da Allah ya aiko shi. Inna billazi ursila bihi mu'minun. Qala al-mala'u allazina istakbaru. Qala allazina istakbaru inna billazi.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. قال الذين استكبروا, waɗanda suka yi girman kai, suka yi kangara, sun fi ƙarfin su su zo wurin Annabi Salihu su yi imani. Sai su ce inna billazi amantum bihi kafirun, mu mun kafirce da abun nan da kuka yi imani da shi, mu ba mu yarda ba. Wato ba ma su ce inna bima ursila bihi kafirun, a'a, ba su ma yarda Allah ya aiko shi ba. Billazi amantum bihi, abun nan da kuka yi imani da shi, mu mun kafirce, ba mu bi ba.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم قالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. Ba Annabi Salihu ya ce musu kar ku taba taguwan nan ba, wala tamassuha bisu'in. Fa aqarun naqata, sai suka soke wannan taguwar. Quddaru bin Salif shine ya soke ta, dan sun yi jinga da wata zai yi fasikanci da ita in ya soke ta. Mutanen gari aka zo aka raba nama, kowa ya tafi da shi gida, suka bi dan shi ko ya ruga da gudu suke cikin dutse. Fa aqarun naqata wa atau an amri rabbihim, suka yi shishigi a cikin lamarin ubangijinsu. Qalu, suka ce ya Salihu, to ya kai Salihu, ba girmamawa, ba ya nabi Allah, ba ya Rasulullah, ba mutuntawa, ya kai Salihu, itina bima ta'iduna, Ba ka ce in mun taba ta ba azaba za ta zo, wala ta musuwa ce fa ya kuza kuma azabun alim. To zo muna kawo abin da kai alƙawarin nan, itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. In har da gaske manzo kake, ka ce kuma in an taba taguwar bala'i zai sauka, to mun taba, yanzu saura mu ga bala'in da zai zo.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadhatuhum ar-rajafatu fa asbahu fi darihim jasimin. Fa akhadhatuhum ar-rajafatu, sai rawa ta kama su. Allah ya kawo girgizar ƙasa, ƙasa ta girgiza da su. Sannan aka zubo musu ruwa na duwar wasu daga sama. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu, tsawa daga sama, ga girgizar ƙasa ƙasa. Fa asbahu, suka wayi gari jasimin, dukkansu suna durƙushe akan gwiwansu, mayyitina suna matattu. Allah ya turo musu wannan tsawar da girgizar ƙasa, duk gaba ɗaya suka mutu. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtkum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Fatawalla anhum, sai ya juya ya ba su baya. Wa qala, ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, qad ablaghtkum risalata rabbi, na isar muku sako daga Allah, daga ƙaryatawa kuka yi. Wa nasahatu lakum, na muku nasiha iya iyawa. Babu abin da annabi yake so irin ya ga mutane sun yi imani da shi. Babu abin da malami yake so irin ya ga mutane sun bi shari'a. In dai malami na kirki ne, ba abin da zai faranta masa rai irin ya ga mutane sun ɗau hanyar shari'a. Babu abin da annabi yake so irin ya ga mutane sun yi imani. Qad balagtukum risalata rabbi wa nasahatu lakum, na muku nasiha iya iyawa. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, sai dai ku ba ku san nasiha. Wannan malaman tafsir suna magana. Waccan ayar da muka karanta ta ce fa akhazatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Sannan wannan fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Idan muka ce ayoyin nan a jeri suke, sai bayan da azaba ta same su sannan yake musu magana. To yana magana da matattu kenan? Aka ce i, bayan azabar ta sauka yake musu magana. Yana ce musu kun gani, bayan sun riga sun mutu, ce kun gani, laqad ablagtukum risalata rabbi, na isar muku sako daga Allah Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, sai dai ba ku jin nasiha. To ga nan abin da ya samu gare ku. Wannan kenan. To a ce to ya za a iya magana da matattu? Aka ce ai irin ai annabawa Allah yana ba su dama su yi magana da al'umma su bayan sun halaka dan su gaya musu kun gani, kamar yadda ya faru a Badar. Da aka yi yaƙin Badar aka kakkashe su Abu Jahal. Manzo Allah ya ce akwai wata rijiya a nan Badar wanda ake jefa abun kazanta a ciki. Manzo Allah ya ce to wannan kazantar ita ma mu zuba ta a ciki. Aka kwaso gawawwakin aka zuba a rijiyar Badar. Bayan kamar kwana 3 haka sai manzo Allah ya zo tare da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai ya tsaya a bakin rijiyar. Ya ce Utubatu, ka ga abin da na gaya maka, ka gani? Abu Jahal, ka ga abin da na gaya maka? Ya ci kiransu Shaibatu, ka gani? Ka ga abin da na ce maka? Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, kana magana da matattu sun riga fa sun mutu. Manzo Allah ya ce wallahi ba ku hi su jin abin da nake faɗa ba. To wannan ya zama irin wancan ne. Su ma Annabi Salihu yana ga musu kun gani, laqad ablaghatkum risalata rabbi, na isar muku manzanci na Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna, sai dai ba ku san nasiha. Kun ga abin da ya faru gare ku. Wannan fassara wasu malamai kenan. Wasu suka ce a'a, wannan aya akwai taqdimi da ta'khiri a ciki. Wato bayan fata walla anhum ya musu wa'azi sun su faqarun naqata wa ataw tariqan wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Sai wannan aya fata walla anhum laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasi fa akhazatuhum ar-rajfatu. Bayan sun soke taguwar sai ya gudu ya ba su baya. Shi na dai nasiha kun ki ko, to ni na tafi na bakku, kun ga abin da zai faru. Sai fa akhazatuhum ar-rajfatu, sai raurawa ta kama su, fa asbahu fi darihim jasimin, suka kwana suka wayi gari suna durƙushi a saman gwiwansu suna matattu. Wannan in an bi wannan jeri kaga babu wani iskali. Idan kuma aka ɗauki waccan ma'anar to shi ma ga ma'anar ke. Wa ila samuda, wa ila ad.
ولوطا إذ قال لقومه
Ahadin min al'alamin. Wa Lutan, ambata musu annabi Lutu ya Rasulullah. Is qala liqaumihi, yayin da yake ce ma mutanansa, atatuna alfahisha, yanzu za ku ringa zoma abun alfahasha. Wannan mugun abu da kuke zoma, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Babu wani mutum ɗaya a duniya da ya riga ku wannan mugun aiki. Mutanen annabi Lutu su suka fara yin wannan mugun aiki, ba a taɓa samun wasu mutane sun yi wannan ba a baya. Wani malami yana wa'azi a Damishka, ya ce ba dan ba Allah ne ya ce namiji yana bin namiji a cikin al'umma annabi Lutu ba, ya ce da ni rayuwa ta ba yadda za a in yadda yana yiwuwa a ce wai wani namiji ya bi wani namiji. Ya ce haka yake ganin abun bai surantuwa. To rashin lafiyar zuciya da ƙazanta ke alanta ma mutum abu. Amma in ba haka ba, ai da ba haka ba. Ya za a yi namiji ya sha'awar namiji? Duk da aso da yawa wani lokaci bokaye da miyagun malamai ko kuma miyagun waɗanda aka ɗauke su malamai su ne suke ma mutane wannan mugunyar huɗubar cewa su je su yi lalata in suna so su siyasa, su je su yi luwaɗi in suna so su samu kuɗi, su yi luwaɗi in suna so su samu girma, su yi luwaɗi. Kuma ƙarya ne, ƙarya suke musu don su raba su da addinin su kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nafasa Jibrilu fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Fattaqullaha wa ahsinu fi talab. Manzo Allah yake cewa Jibrilu ya yi busa a zuciyana. Sama laka shauqun bil amin alladhi nafas bi ru'in lahu ruhul amin mata nafs. Jibrilu ya yi busa a raina, ya gaya mana cewa ba wata rai da za ta mutu face sai ta canja arzikinta gaba ɗaya. Duk arzikin da Allah ya nufa za ka samu, wallahi ba zai tsallake ka ba, za ka samu. Manzo Allah yake faɗa a wani hadisi, arzikinka yana neman ka yanda ajalinka yake neman ka. In abin da za ka ci ne, ko za ka samu ne ka sa, ko za ka samu ne na kuɗi, ko na dukiya, ko na gida, ko na wani abu, wallahi ba zai tsallake ka ba, in dai rabonka ne zai iske ka. Wata rana a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana raban dabino ɗaya ɗaya, ana ba da, ana ba da. Wani mutum daga nesa ya tawa dandalin dandalin sai ya zo cikin majalisar ya tsaye. Yana tahowa wurin ya tsaye, sai aka wurga mai kwarar dabino guda ɗaya, sai ya cafke, sai ya jefa baki, sai ya taune. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law lam tatiha la atatka. Wannan kwarar dabino rabonka ce, da baka zo ba nan, da duk inda kake cikin faɗin duniyar nan za ta iske ka kaje dan ka cinye ta, dan taka ce, saboda kai Allah ya yi ta. Menene sai an ta wani bata lokaci, bokaye su raba ku da addinin ku, a raba ka da addinin ka kan duniya wani abu ɗan kaɗan gurɓatacce mara daɗi. Wane ne cikin duniyar nan zai iya sati ɗaya lafiya lauran sai bai ɓaci ba? Duk abin da ka ɗauka jin daɗi ciki ne baƙin cikin zai ringa zo maka. In ka ɗauki sai ka samu wani babban matsayi sannan ka huta, cikin babban matsayin sai Allah ya dabaibaye shi da matsaloli ko ba ka da yadda ka iya. Ko ka yi matsayin da matsalolin, ko ka bar shi ka hari wasu matsalolin daban. Dole ne in dukiya ce cikinta matsala take. Ko karatu mu na ɗazu, wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum inna ma yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fid dunya. Mai dukiya wahala Allah ke bashi da ita tun a duniya. Sai ka kwanta za ka yi bacci a ce maka mota kaza ta yi haɗari, ka tashi ba bacci. Idan ka ya wahala na ganin dukiyar, ƙafafunka su wahala wurin zuwa, hannunka ya wahala, zuciyarka ta wahala, ƙwaƙwalwarka ta wahala saboda dukiya. Kahin ka samu jikinka ya wahala, in ka samu tsaronta kai ta wahala. Sai a alanta maka ce wai sai ka yi wani saɓon Allah sannan za ka samu dukiya. Ƙarya ne, ƙarya ne. Saɓon Allah da wannan matsayin da kake so ka samu, wani ya samu, dubban ka ma sun samu kuma su yi saɓon ba. Ko da an samu wasu lalatattu irin ka sun samu ta hanyar saɓon, to an samu dubbai irin ka ba su yi saɓon ba kuma sun samu abu. Wala yahmilannakum istibta'ar rizqi ala an taqumu fi ma'siyatillah. Kada jinkirin zuwan arziki ya sa ku wai ku neme shi ta hanyar saɓon Allah. Fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'ati. Ba a samun arziki ta hanyar saɓon Allah. Ba a samu. Mugun tunaninka ne kawai ke gwada maka haka. Waludan isqala liqawmi atatuna al-fahisha. Yanzu kun zo ma mummunan aiki. Ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Wani mutum daga cikin halitta bai taɓa rigan ku da wannan mugun aiki ba. Ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin.
إنكم
Ku yi aure, ku yi abin da Allah ya ce a yi. Ci haula ibanati in kuntum fa'ilin. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nuridu. Ka sani sai ba ƴaƴanka muke so ba, ka san me muke so. Ashe samarin nan mala'iku ne. Suka zauna da annabi ce ƙyale su. Mu mun zo ne ma mu halakar da garin ita batun su. Wa ma kana jawaba qaumihi, jawabin mutanen su, mutanen shi bai zamo ba illa an qalu, sai cewa suka akhriju ala lutin min qaryatikum. In dai bai bari ayi lalatan nan da muke muna morewa, to ku fidda shi, ku fitar da shi a garin. A kore shi mana, bakin da yake a kore shi, ai bako ne, ku kore shi, bakin me yake? Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatadahharu. Wai su mutane ne, wai su wai tsarkaka suke, wai su babu ruwansu da maza. Innahum unasun yatadahharu. Fa anjayna.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. فأنجيناه, sai muka tseratar da shi, wa ahlahu, da shi da iyalinsa da duk waɗanda suka yi imani da shi, wa man amana ma'ahu. Illa imra'ata, banda fa matarsa, kar ka ji mun ce da iyalinsa ka ɗauka da ita, ita kan ai ba da ita ba, kanat min al-ghabirin, ta ya zamo cikin waɗanda suka yi saura a cikin azaba. Dama ita matar haka Allah ya jarrabi annabi Lutu da mugunyar mata da menene, wa daraba lahum masalan imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu haka suna aure da bayin Allah, amma kuma su ba mutanen kirki ba ne. Fa khanatahuma, suka yaudare su. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Zaman sun auri annabawan Allah wannan bai wadatar da su da komai ba. A lahira wa qila dukulan nar ma'a dakhil, za ce musu ku shiga wuta tare da wanda suka shiga wuta. Ita mugun aikin da take da ta ga an yi baki sai ta kunna ƙare, sai ta samu ƙareri, an san ƙareri ko, sai ta kunna mai wuta da hayaki ya ɗaga sama. To an san cewa akwai wata magana a gidan annabi Nuhu. Ka ji mugunyar mata tana cikin gida tana kulla maka sharri waje. Walutan is qala liqaumi atatuna fa ma kana jawabu illa qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun fa anjaynahu walladhina ma'ahu illa imra'ata, banda matarsa, kanat min al-ghabirin, ita ta zama a cikin waɗanda suka yi saura a cikin azaba.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatu al-mujrimin. Wa amtarna alaihim, sai muke musu ruwa na mugun abu. Wa amtarna alaihim matara, muke musu ruwa na duwar wasu masu zafi, aka yi ta jifan su da su. Min sijjil musawwamatan inda rabbika, kowa da nashi dutse, an saito dutsen sa daga can wurin Allah. Musawwamatan inda rabbika, kowa da nashi dutse, dutsen da zai samu wani an sani, yana zaune sai dutse ya iske shi dam ya halaka shi. Wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatu, da Allah kalli ka ƙarshen wayannan kafirai ya zamo, yaya lamarin su ya zama. Allah ya halakar da su, sun riga sun wuce ba labarin su.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum wa awful kayla wal mizan wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khayrun lakum in kuntum mu'minin. Wa ila Madyana, suma Madyana, akhahum Shu'aiba, mun tura musu dan uwansu annabi Shu'aiba. Ko ne annabi ne mun ji dan uwan shi aka tura musu. Turawa ga al'umma gaba ɗaya wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa Allah ya keɓance ni da wasu abubuwa guda shida. Wa u'titu hamsan, Allah ya bani wasu abubuwa guda biyar. Lam yu'tahunna nabiyyun qabli, wanda Allah bai ba wani annabi a gabanina ba. Da gaske manzo Allah ya ce kowane manzo ana aika shi zuwa ga mutanensa, ni kuma an tura ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Ka gaya musu, ya ku mutane, duk duniya gaba ɗaya, duk inda duniya take, duk inda halitta take, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga ranar da Allah ya aiko shi har ai busan ƙaho shine annabinsu. Mutane da aljanu risalatu taklifin, risala ta ku yi kaza ku bar kaza. Su kuma sauran tsuntsaye da ƙwari da sauran abubuwa risalatu tashrifin, wato an girmama su a ce Allah ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya fi dukkan annabawa daraja. A waƙar Hausa yake cewa ko suratul a'raf dai in ka biya ka san Muhammadu ya fi kowa ɗaukaka sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙone annabi cikin suratul a'raf muke, wa ila adin akhahum huda, wa ila samud akhahum salih, wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Madyana mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salam. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na ubudullah ma lakum min ilahin, ku bauta ma Allah ba ku da wani Ubangiji sai shi. Duk annabawa abin da suke kira kenan, a bauta ma Allah shi kadai. Duk annabin da Allah ya aiko shi ya yi kira akan a bauta ma Allah. Ba mu taɓa aiko annabi ba, in ji Allah, illa yuha ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba sai mun masa wahayi ya sani cewa babu abun bauta da gaskiya kan cancanta sai Allah kadai, wahdahu la sharika lahu. Duk annabawan Allah gaba ɗaya sun haɗu akan haka. Duka shiga-shigan musuluncin nan guda biyar aka ce annabawa duka sun yi kira a kansu. Kaga tauhidi, duk annabawan da muka zana yanzu, kowane annabi muka ce ila adin akhahum hud qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin, wa ila samud akhahum qala ya qawmi ibudullaha ma lakum, wa ila Madyan akhahum shu'aib qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Kaga tauhidi, duk annabawa sun yi kira akan tauhidi. Haka nan sallah da zakka suna tafiya ne tare. Za mu ji Annabi Isa alaihi salam yana cikin zanen goyo yake cewa wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya mini wasici da sallah da yin sallah da zakka matuƙar ina da rai. Haka Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce mana innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Annabi Musa yana mutanensa wasici da yin sallah da yin zakka. Ashe ba wannan al'umma kaɗai ba ne suka fara yin sallah da zakka. Dukkanin annabawa suna yin sallah, suna yin zakka. To haka aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce ma hadhihi thaniya, wannan dutse wani irin dutse ne? Sahabbai suka ce hadhihi saniyatu harsha ya Rasulullah. Suka ce wannan ita ce saniyatu harsha ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ka anni bi Yunus bin Matta. Manzo Allah ya ce kamar ga nan ina ganin Yunus bin Matta ya hau wata jattaguwa, ya mata akalar taguwar da ya yi ta kaba, yana tafiya ya gangaro tana yana labbaik Allahumma labbaik, zai je aikin haji. Kaga ashe mutane na gaba ma annabawa ma sun aikin haji. Wata rana manzo Allah yana wani kwari ce ma hadal wadi, wannan kwari ya sunan wannan kwarin? Sahabbai suka ce hada wadul Azraq ya Rasulullah, wannan shine wadul Azraq. Manzo Allah ya ce tana ne na ga Annabi Musa dan Imrana ya wuce zai je yayi aikin haji. Sannan an ce Annabi Adam alaihi salam ya yi haji so 40. Shi yasa malamai suke cewa in ka ɗora hannunka kan Hajarul Aswad kamar ka gaisa da dukkan annabawan Allah, da duk annabawan Allah sun ɗora hannunsu a wurin, ka aza hannunka inda duk sun aza hannunsu. Kaga dukkan waɗannan ayyuka na ibada ana yin su tun kafin yanzu. Duk annabawa, kaga Annabi Nuhu da muka gama magana yanzu, abin da ya kira annabawa da yi kenan, ai mutanen shi da yi kenan, kaɗaita Allah. Annabi Salihu abin da ya kira mutanensa kenan, kaɗaita Allah. Yanzu kuma ga Annabi Shu'aib yana ubudullah ma lakum min ilahin ghayr, ku bauta ma Allah ba ku da wani Ubangiji sai shi kadai. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa hujja ta zo muku daga Allah Ubangijinku. Malaman tafsiri suka ce to ba wani mu'jiza ba, mecece mu'jiza? Wasu malamai suka ce a shi shine Shi da Allah ya aiko shi ne mu'jiza. Wasu ka ce a'a, ga mu'jizan nan zai faɗa a gaba, wa auful kaila wal mizana, ku cika ma'auni. Abinda ake aunawa alkai, awo awo, ku cika. Wal mizana, abinda ake auna nauyinsa ko awo ko mitarsa, ku cika. To in kun cika, mu'jizar za ta bayyana. Wanda ya cika zai ga kyakkyawan sakamako, shine mu'jiza. Wanda ya ƙi zai ga azabar, shine mu'jiza. An fahimta? Qad ja'atkum bayyinatun fa awful kayla wal mizana wala tabkhasu an-nas ashya'ahum. Kar ku tauye wa mutane ma'auni. Kun ji, saboda tauye ma'auni Allah ya halakar da mutanen Annabi Shu'aib. Saboda haka ai hattara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma masu sakai, ku fa kuna kan wani lamari muhimmi. Akan wannan lamarin naku aka taɓa halakar da wasu al'umma. Saboda haka ku yi hattara. Ku yi hattara. Kar ka yadda duk abubuwan da kar a tauye ma'auni. Kar ka tauye ma'auni a ofis ɗinka, ga lokacin da zaka je aiki, ga lokacin da zaka tashi, kar ka tauye ma'auni. Kar ka ɗauki masu sakai ne kawai suke tauye ma'auni. Gidan mai ne gare ka, kar ka matse mita, ka saki lambobi da sauri, kar ka yi wannan. Allah yana ganin ka, zai kama ka. Shi yasa aka ce wai masu awo su ji tsoron Allah, dan wai in suka kama sa'i suka ɗaga, kamar sun rubuta Allahu ne. Tunda duk wanda ya kama sa'i haka zai yi. Ga alif haka zai kama sa'i, ga alif, ga lallan, ga haƙuri. Ba haka ne ake kama sa'i ba? To ka sani Allah yana kallon ka. Masu awon mai ne, masu duk abin da kake yi, kar ka tauye ma'auni. Ya shiga cikin wannan narkon in har ka tauye ma'auni. Ka tsaya ka yi abun daidai. Kuma za ka ga wani lokaci mutum musiba ce kawai ke ƙara ma kanshi. Ribar da kake samu ta halal ta ishe ka. Wannan musiba ce kawai, ɓata maka dukiya kawai take. Wato misalin haram da halal za ka gan shi da yawa, amma lalataccen abu. In ka je awo, za ka auna ma mutum ko za ka auno, in ka je da babban sa'i, madadin ka auno sa'i 10, sai ka auno sa'i 11 ko 12 ko 13. Ba ka ga abin ya ƙaru ba? To raguwa ne, raguwa ne. In ka je aunar ma wani, za ka auna mai sa'i 10, sai ka auna mai takwas ko tara. Ba ka rage naka da yawa ba? To ba wai ragewa ne kai da yawa ba, tauye kayan ka kai. Na samu misali a nan, kamar misali shuka ne. Mutumin da ya yi shuka, irin kasa ya su maka shuka, shukar ta yi tsiro da yawa, ta yi yabanya da yawa. A tushe guda na shuka za ka ga kara 10, 15 ya fito. To da wanda ya zo ya yi ciro ya rage masa yawa, da wanda ya bashi buzu-buzu, in ana neman amfanin gona can ƙarshe in ya kai amfani, wa zai samu? Wanda ya ciro ya rage. Shi yasa Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati. Allah yana shafi albarkar riba, Allah yana ƙara albarkar sadaka. Me riba? Kana da abu ɗaya, kai riba ya zama 15. Kana da 10, kai riba ya zama 15. Ba shi an riba ba? Ka ranta ma mutum 1000, ka ce baka 1500. Ba shi kayi riba ba? To abinda an sadaka, kana da 1000, ka cire naira 100 ko 200 ka ba wani. To wanne ne ragewa, wanne ne ƙaruwa? A zahiran wanda ya sadaka shi ne abun shi ya rage. Allah ya ce shi ya ƙaru. A zahiran wanda ya ƙara ya yi riba shi ne abun shi ya ƙaru. Allah ya ce shi ya ragu. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati. Yadda wannan tushen in ka bar shi buzu-buzu, wurin amfani ba za ka samu da yawa ba. Amma wanda ya haƙura ya ciccire, ya ciccire, ya bar ɗan kaɗan, a wurin amfani shi zai samu da yawa. Haka wanda ya yi riba a wurin amfani shi zai samu kaɗan. Haka wanda ya ɗiba ya yi sadaka a wurin amfani shi zai samu da yawa. To haka wanda ya tauye ma'auni yana ganin kamar ya samu da yawa, bala'i ne ya samu. Wurin natija kaɗan ne ya samu. Fa awful kayla wal mizan wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayansu. Wala tufsidu fil ardi, kar ku yarda ku yi ɓanna a saman doron ƙasa ba'da islahiha, bayan Allah ya gyara ƙasa, ya aiko annabawa sun shimfiɗa adalci a cikin doron ƙasa, kar ku yarda ku yi ɓanna a ciki. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha zalikum, abun nan da muke gaya muku na ku cika ma'auni, kar ku yi ɓanna a saman doron ƙasa, khairun lakum, shi yafi muku. In kuntum ta'lamun, da kun sani da za ku san wannan din yafi muku zama alkhairi.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم
Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Wala taqudu, kar ku zaune, bi kulli siratin, a kowace hanya, tu'iduna, kuna firgitar da mutane, wa tasudduna an sabilillah, kuna taushe mutane ku hana su su je su bi hanyar Allah. Wato yadda suke yi, za su je duka hanyoyin gari sai su zauna. Duk wanda ya zo ya shigo bako sai su mai irin wannan kamar fashi da makami, su ƙwace kayansa, kuma su gaya mai in ka shiga gari akwai wani na nuna cewa annabi ne Allah ya aiko shi, in kai da kai imani da shi in ka dawo za ka fita za mu kashe ka. Shi ne Allah ke ce musu wala taqudu, kar ku rinka zaunawa bi kulli siratin, a kowace hanya, tu'iduna, kuna tsoratar da baki masu shigowa, ko kuna musu mugun narko, kuna musu alƙawarin in sun yi imani da Annabi Shu'aibu za ku kashe su. Tu'iduna, tuhawwifunahum aw tu'idunahum al-qatala in amanu bi Shu'aib. Tu'iduna wa tasudduna an sabilillah, kuna kange mutane kar su bi hanyar Allah. Wa tasudduna sai man amana bihi, wanda yake da kudirin yin imani da Annabi Shu'aibu alaihi salam. Tabghunaha iwaja, kun mai da hanyar, kuna neman ku mai da hanyar Allah wanda take miƙaƙƙiya, kuna neman ku mai da ta karkatatta. Waskuru iz kuntum qalilan, ku tuna fa da ku yan kaɗan ne ba ku da yawa, fakaththarakum, Allah ya sa kuka zama masu yawa. Waskuru iz kuntum qalilan fakaththarakum wanzuru, kuma ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen maɓannata zai zama, ba alkhairi ba. Duk ƙarshen maɓannata zai zama ba alkhairi ba. Alhamdulillah, Allah mana muwafaqa. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya biya bukatun mu na duniya da na addini. Allah ya ba mu albarka alqur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya mu cikin waɗanda ake yantawa a cikin wannan wata. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yake cewa meye hukuncin mutumin da zai fitar da zakka, instead ya ba su da yawa sai dai bi mutane da 2,000, 3,000, 1,500?
To, ba a ce zakka shi ba ta yi ba, amma ba haka aka fi so ba. Ita zakka ana so ka ba da ta, ka ba mutum abin da zai amfane shi. Na ɗaya kenan. Bayan ka ba shi abin da zai amfane shi kuma na kusa, na kusa da kai za ka ba. Na kusa da kai shi za ka ba zakkan nan, wanda yake kullum yana kallon yadda kake tasarrufi da dukiyar. Shi yasa aka ce mutum ya raba ta a garin su. Ita wadata a cikin mutane. Kiyaye, Allah, Allah, Allah kiyaye, ka fito za ka yi tafiya. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ka dawo, Alhaji barka da zuwa, barka da zuwa, sannu da zuwa, a ruga a buɗe maka gida ka shiga. Suna neman garin rogo su ci, su ga an hiddo buhun shinkafa ana shiga cikin gida. Ba ruwansu, musu damu ba. Sai Allah ya ce mutanen nan masu ganin kana morewa kullum, ana suyar kaji suna daka kuli-kuli su kwado, suna jin kamshin kaji daga gidanka, duk ci abunka. Sai Allah ya ce to dukiyar nan taka gaba ɗaya ka tattara ta in wata shekara ta cika, ka kasa 40, ka ba su kashi ɗaya. Wa'annan masu gani yadda kake tasarrufi nan da dukiyar nan taka kullum, ka ba su kashi guda. Saura kashi 39 ka je kai ta ci da kai da iyalanka, sai baɗi kuma. Saboda haka kar ka ɗauke ta ka kai wani wuri. Su kuma in ka ba su, ka ba su abin da zai musu amfani, ba cubu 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 ba. Yadda kowa ka ba shi ba wani amfani da zai yi da shi mai muhimmi. Kuma wani lokaci abin da ke sa ana badawa cubu cubu, mabukata suna da yawa, kuma ɗan abin da za a ci ne ɗan kaɗan ne. Akwai wanda ma ya ce mai ce wallahi malam ƙarfin hali ɗaya ne abun bai ma kai zakka ba, dan dai an saba. Sai ƙarfin hali kawai muke, an riga an saba, in lokaci ya ɗan ɓalla dai a ba da matsayin sadaka, sai a ce zakka ce tunda mutane an riga an saba. So kaga wani da watan da yake ba da zakka ya kama, bayan Allah sun fara yi masa magana, wane wata fa ya kama, wata fa ya kama. To kuma yar 2,000 nan ce yake bashi ko 5,000. Kaga in kace kar ya bashi, shi ka takura shi, in kace a tattara a ba mutum guda. Ai haka nan ɗin, amma dai yanda ya fi ka ba mutum abin da zai amfane shi, shi ya fi a wurin fitar da zakka. Shi kenan? To.
Tambayar shi ta biyu yake cewa meye hukuncin limamin da lalura rashin gani ta same shi, ya halatta ya ci gaba da limanci ko ko a samu wani?
Sai ko ya, in dai ya ce yana iyawa a bar shi yayi, wajaza a'ama, in ji mai mukhtasar ce ya halatta makaho yayi limanci, ba komai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je yaƙi ya bar Abdullahi bin Umm Maktum a matsayin limami a Madina, kuma makaho ne. Ba shi kenan ba, zai iya yi, makahon da zai iya kula. Wato abin da yasa ake cewa yin limancin makaho kamar akwai karhanci ciki. Bawan Allah in ya zo yana fitsari, kila fitsari ya ɗan bugi dutse sai wani guda ko biyu ya tuba ya faɗa mai riga ta yi. Bai gani ba, bai gani ba. Ko kuma yana yiwuwa yaro ya yi fitsari ya gama kenan, sai ya zo ya wuce wurin ya taka fitsari ya firtsan mai.
Kila bai san ma ya burtsan mashi ba, ko kuma riga ta gefe ta ɗan shiga cikin fitsari. Kaga in mai ido ne duk zai kula da irin wayannan abubuwa. Wayannan 'yan abubuwan da yasa wasu suke ganin karahiya ne makaho ya yi limanci, saboda sallah tana buƙatar tsafta. Amma dai ba komai ko yayi. Mun ji Abdullahi bin Umm Maktum manzo Allah ya sa shi limanci kuma makaho ne. Kuma ga yana cikin Mukhtasarul Khalil, wajaza a ama, ya halatta makaho ya zama limami.
Mai tambaya na gaba ke cewa ko ya halatta.
Kuma makafi Allah yana musu wasu abubuwa, suna da kaifin hankali fiye da yadda ake tsammani. Ya isa Imamu Shadili wanda ya littafi na Shadiliya makaho ne. Ni dai cikin littafan duniya da na sani masu ban mamaki akwai Shadiliya ce. Haruffa ne fa ya kawo, ya ce in na kawo harafi kaza ko kalima kaza ina nufin wane makaranci. Haka yayi tabi yayi tabi har yayi ya gama waƙa. Da ya ce da ya faɗi wani harafi wane yake nufi, da ya faɗi wata kalma wane da wane da wane yake nufi, su suke karantawa kaza har yayi ya gama. Hai, wannan akwai abun karama ce. Kuma ana ba da labari aka ce wata rana ya shirya zai je aikin haji. To tunda makaho ne sai ya samu ɗalibinsa guda ya hau taguwa a gaba, shi kuma ya hau taguwa ta baya. Ana ba da wannan labari. Yana tafiya yana riƙe da linzamin taguwarsa shi na gaban. Suna tafiya suna tafiya, da aka kawo wurin wani ice ya yi ƙasa ƙasa, da za su wuce haka nan zai bugi ice. Sai ya ce algafarta malam, an kawo wurin ice sai ka ɗan rankwafa. Sai malam ya duka haka sai aka wuce ice. Ya ce to an wuce yanzu, sai ya ɗaga. Suka je suka yi kwanukan da suke aikin haji suka dawo hanya. Da aka dawo daidai wurin wannan iccen, shi almajirin ya manta ya gaya mai ya duka, kawai sai ga malamin ya duka. Wai bai manta daidai nan ne aka ce mai ya duka ba, kuma ice ya rankwafo. Saboda menene shi yasa Alqur'ani yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba ido ne yake zama makaho ba, zuciya ce take zama makauniya. Ko a kan ba an yi wani makaho ne, ina ga Malam Adam sunan shi. Da daddare daga anguwarsu nesa can cikin Dogon Rimi, da daddare ke tasowa shi kaɗai daga shi sai sanda ya zo wurin tafsirin malam namu, da yake malam da daddare ke tafsiri. Tun daga 9:30 yake tafsiri sai 11, wani lokaci sai 11 da wani abu. Bayan an tashi kuma ya ce da sandar shi da kanshi ya koma har ƙofar gidan shi ya shiga har ɗakin shi. Kuma makaho ne. Kaga ba zuciya ce take, ba ido ne yake makafta ba, wani lokaci zuciya ne. Na muje.
Mai tambaya na gaba ke cewa ko ya halatta mutum ya addu'a ya ce don Allah ka yi min don soyayyar da kake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi
A sosai ko wannan ko inda suke cewa ba a cewa dan annabi sun yarda da wannan. Kamace ya maka dan annabi Muhammadu ya halatta. Wannan ko waɗanda suke cewa wai ba a cewa dan annabi Muhammad, soyayyar annabi ibada ce. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Saboda haka ai ko su sun yarda mutum yana yin tawassuli da kyakkyawan aikinsa, ko ai kowa ma yarda wannan kan ai an gamu. Allah kai mani don son da nake ma annabi, ko don son da Allah yake ma annabi yake nufi. Duka dai kowane ya faɗa dai yayi, mu a itikadin mu yayi.
wasallam. Da
Cewa ba a cewa albarka annabi wannan wasu ne masu mugunyar aƙida ne. Ba wai albarka annabi ba, albarka wani bawan Allah ma kana cewa Allah ya maka. Gashi mun gani Shehu Dan Fodiyo ya yi littafi da Hillanci, Shehu Abdullahi Gwandu ya mai da littafin da Larabci. A ƙarshen harafi kowane baiti ƙarshen shi Shehu Dan Fodiyo yana cewa Allah kai mani dan Abdul Qadir, dan Abdul Qadir. Gashi nan ko ya ce ya rabbi alima zahirin kal batini ajibil ladhi yad'u bi Abdul Qadir. Kai mala Abdullahi Gwandu tsoron Allah ne ko ka fi shi tauhidi ne? Ka yi Shehu Usmanu tsoron Allah ne ko ka yi shi tauhidi ne? Yace innal musi'a ladal akabir yantaji falajatu inda Shehi Abdul Qadir. In kuntu lam uhsin fa shaykhi muhsinun inni la muntasibun li Abdul Qadir. Kana Allah kai mani dan Abdul Qadir, kuma Allah ya masa. Ko baka yi shi tauhidi ba, baka yi shi tsoron Allah ba, baka fi shi ilimi ba, baka fi shi wurin mu ba. Mu tafi.
Na tambayar shi ta gaba ke cewa shi ne
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma makaho addu'a. Yace kai tawassuli, ya ce Annabi ya koya masa addu'a. Daga cikin addu'ar, Allah ina roƙonka ka yaye mani ciwon, a cikin yana cewa ya Muhammad. Cikin addu'ar kuma Annabi ne ya koya masa. To ka ce ba a yi ta ina?
Tambayar shi ta gaba ke cewa shi ne baban shi ya kira shi.
Kuma Sayyidina Umar ya yi tawassuli da Abbas, ya ce Allah mun kasance muna tawassuli da annabinka, mu roƙi Allah ya ba mu ruwa albarkar annabi.
Yanzu muna tawassuli da annin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abbasu, Allah ka ba mu ruwa saboda Abbas, kuma Allah ya yi ruwa. Kuma sai na Umar ne na biyu a cikin wannan al'umma shi yayi wannan abu. To wasu ka ce ai to ai dan ya san ba a yi da annabi, to menene itikadin ka ga annabi yanzu halan? Me ai itikadin ka ga annabi? Baya nan? To ala wannan fikum rasulullah. Ka gani? Kawai sai na Umar dan ya gwada maka ba wai da annabi kaɗai ma ake yi ba, har da wani salihin bawan Allah ana yi. Gaya abin da ake so ka fahimta ke. Na'am.
Tambayar shi ta gaba ke cewa shi ne baban shi ya kira shi, sai ya ce ma baban an tayar da sallah, sai baban ya yi fushi ya ce to tafi.
Ya ce ni?
Baban shi ya kira shi, sai gama baban cewa an tayar da sallah, an tayar da sallah.
Sai ya ce baban an tayar da sallah, eh.
Eh, to sai baban ya yi fushi ya ce to tafi.
Eh, to ya ce yi sallah, in ya gama sai ya dawo ya ba baba haƙuri. Wato idan abu ya zo umarnin Allah da umarnin mahaifanka, to za ka bar umarnin mahaifinka ka ɗauki umarnin Allah. An fahimta? Wannan dai annabi wata rana ya kira wani yana sallah, ya kira shi, shikenan sai bai karɓa ba. Sai manzo Allah ya ji zai fita masallaci, sai ya rugo ya taho. Sai ya Rasulullahi gani, ce a baka ji na kiran ka ba hala. Sai ya Rasulullahi ko da kake kira na ina sallah. Ya ce a'a baka ji ba Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba. Amma malamai suka ce in sallar nafila ce ka iya karɓa masa. Wasu malamai in sallar nafila ce kana iya zuwa ka yi lalurar mahaifin naka, bayan ka gama sannan ka dawo ka yi sallah. Amma in an riga an kabbartar da sallar farilla, mahaifinka ya kira ka ya ce mai za a yi sallah, to in ya ce ma tahin sai ka tahin ka yi sallar. In an gama sai ka zo ka ce baba da Allah kai haƙuri, ni ban ma fahimci me kake ni ba, ni na zakara ne in ta in yi sallah, kamar ga ko da kamar baka gane ma ya ban yi shi ba, da Allah baba kai haƙuri ba a koma. Kuma gobe ma in kana sallah ya kira ka kuma ka sake koma kuma ka sake bashi haƙuri, har ya gane haƙƙin Allah ya fi nashi a wurinka. Na to Allah ya mana muwafaqa. Fatiha salatul Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.